Da yake Malam Umar Bala ya haifi 'ya'ya a garin London tare da matarsa, mun tambaye shi yadda yake tarbiyyantar da 'ya'yansa, kasancewar al'adarsa ta bambanta da wacce yake ciki a yanzu. Ya yi mana cikakken bayanin yadda suke rayuwa tare da iyalinsa gaba ɗaya.
To gaskiya, alhamdulillah, yawanci abubuwan da suke faruwa, ka san an ce dama ƙarfe tun yana ɗanye ake lanƙwasa shi. To ka san idan dama kai ka misali ka tashi a cikin addinin Musulunci, kuma mu da Allah ya mana nasibi muka tashi a cikin addinin Musulunci, kuma da al'ada wadda take tana da alaƙa da Musulunci, kamar misali al'adar Bahaushe. To kaga irin wannan abubuwa za su iya samu abu ne na farko wanda duk abin da za ka yi, za ka yi tunanin addini shine na farko. Na farko tun lokacin da zaka aka Allah ya baka 'ya'ya, tunaninka na farko shine addini. Zaka fara tunanin wani irin suna zaka ba su. Sannan kuma kaga sunan duk wanda aka kira da sunan mutum shine zaka fara iya tunanin to wai musulmi ne ma ko ba musulmi ba ne. Sai yawanci idan ka ji wani suna, kana jin sunan, kai kanka zaka iya tantancewa to wannan dai anya ko musulmi ne ko kuma, tunda akwai irin sunaye na Musulunci wanda duk wanda ka ji ko da ba musulmi ba ne, akwai wanda suke ba musulmi suna da irin wannan sunayen, dole zai sa kai tambaya, ko kuma za ka kalli mutum ka ga cewa wannan kuwa ya yi kama da musulmi, ko kuma saboda na ji sunan nashi irin suna ne na Musulunci. To kaga tun daga nan challenge na farko kenan. Sannan na biyu, idan kana da 'ya'ya a garin nan, Allah yaran 'ya'yan garin nan suna da matsayin akwai bambanci tsakaninsu da yara kamar irin na Najeriya, saboda nan akwai taimako kamar na technology, ko kuma akwai irin abubuwa na wayewa kai wanda yara ba bakon abu ba ne a wurinsu. Wanda kuma ga 'ya'yanmu da suke na Najeriya, mun tashi ne a cikin abubuwan da mu kamar third world countries ne, ba mu sami irin wannan ci gaban ba. Saboda yanzu akwai yaro na Najeriya wanda kamar ya yi shekara 10 ko 12 ko 15 ma, amma ba zai iya kunna maka kwamfuta ba. Kaga kamar irin waɗannan abubuwan, ko kuma ko da zai iya kunna, ba lallai ba ne ya iya amfani da ita kamar yadda yaro ɗan shekara 5 ko shekara 6 a garin nan zai zauna ya yi kwamfuta, ya buɗe maka ita, kuma ya san me zai je ya yi da ita. To kaga akwai irin wannan bambanci. Sannan kuma in aka zo wajen misali addini, kamar a garin nan akwai masallatai kuma akwai makarantu, area da suke da makarantu irin na addinin Musulunci. Kuma kai ma a matsayinka na musulmi, a tun a gida za ka fara iya ba wa 'ya'yanka irin wannan tarbiyyar, ka nuna musu yadda addinin ka yake, ka nuna musu in misali abubuwa da sallah, an sun ga kana sallah dole za su maka tambaya, tunda yaran ganin duk abin da suka gani za su tambaye ka menene wannan, ko kuma me yasa ake yin kaza, kuma za ka ba su dalili, ka yi hira da su. To kullum duk lokacin da ka ba su ansa, ko yaushe sun ga sai kana koya musu, kana nuna musu. To kuma kamar yadda yawanci makarantun ƙasa suke, yaro yana yin shekara 5 za su iya bashi registration na makaranta kamar islamiyya, da yara za su iya zuwa ko dai su je kullum daga Monday zuwa Juma'a, ko kuma su riƙa zuwa Asabar da Lahadi, wanda yawanci shi ne dai yawanci kuma ya fi sauƙi, saboda Asabar ne da Lahadi yara kaga tunda suna gama makaranta da yamma, in sun dawo sun tafi makarantar islamiyya, ba lallai ba ne su juri zuwa yin wannan shekara da shekaru, saboda abu ne wanda yake da wahala. Suna tashi da sassafe, za su gaji, ko kuma abin da ya zama musu saboda sanyi ko kuma dai yawan gajiya. Ta amma idan suna zuwa makarantar boko Monday to Friday, kamar kuma Saturday and Sunday sai su je makarantar islamiyya. Kaga wannan abu ne wanda balance ne wanda dole ka nemi balance, kuma irin tarbiyyar da zaka ba su, in ka yi musu sallama za su ansa, kuma sun wani abu da suka gani, kamar misali da idan sallah ta zo, kamar sallar Idi, ba za su je makaranta ba, saboda a nan garin ba a yi hutu, wai saboda an yi Idi ko babbar sallah ko ƙaramar sallah ba a yin hutu. Saboda haka dole kai kuma 'ya'yanka, idan Allah ya sa ranar ta tashi ranar sallah akwai makaranta, ka nuna musu cewa wannan abin yana da mahimmanci a wajenka. Kamar yadda Christmas idan ta zo za su ga ana ta celebrating ɗin Christmas, ana ba da present, to su ma haka in sallah ta zo za ka siyo musu takalmi ko riga ko wani abu da za su iya tunawa cewa Sun san wannan rana rana ce mai matsayi kuma rana ce mai daraja a wajenka kuma a wajen addini. To idan suka tashi da irin wannan tarbiyyar, to ba za su iya mantawa da misali asalinsu ba. Kuma ko da kana nan ko kana raye ko baka raye, abu ne wanda za su iya tunawa cewa ai akwai Idi saboda su musulmai ne, kuma me dalilin da yasa ba sa zuwa makaranta, ko kuma me dalilin da yasa ake celebrating din sallar Idi. Sun sani. In ana azumi, sun san cewa ana azumi, watan azumi ne, kuma ga dalilin da ga abin da ake yi, ga abin da ya dace. To duk irin wannan abubuwa ne wanda ƙanana ne tun a gida, amma za ka fara nuna musu. To tun a haka za su tashi a irin wannan, sai ga kuma dama Allah ne yake shiryawa. To da abin da kai ka riga ka wa 'ya'yanka iya haƙƙinsu, ka koya musu, ka nuna musu, ragowa kuma dama mu ba ƙasa muke irin ta addinin Musulunci ba, ragowa kuma tarbiyya ce, irin abubuwan da suka kana yi a gida shi za su ɗauka kuma shi za su riƙa yi. Don haka dole ne mutum ya challenge in yana da girma sosai. Amma ko a garin nan, saboda yara ba ai fita suke suna haɗuwa da wasu yara ba in ba a makaranta ba. To yawanci tarbiyya tana da sauƙi kuma tana da wahala. In case idan da lokacin da suka kai shekara 10 abin da ya sama, kaga yara sun fara girma, sun fara sanin me sun kai wannan shekarun, sun cewa sun san me daidai, menene ba daidai ba. Amma za su iya haɗuwa kuma da abokai wanda za su iya sa su a cikin irin wannan harkar. To dole ne idan yaranka suna ƙanana, idan har dama ba saba fita suka yi ba, lallai ba ne idan sun kai wannan shekarun kuma su riƙa fita suna zuwa yawo, suna haɗuwa da wasu 'ya'ya wanda za su koya musu wasu tarbiyya mara kyau.
Shirin Mu Kewaya Duniya ya sake tattaunawa da wata mai suna Hadiza Muhammad wacce ke zaune a garin London fiye da shekara 30. Ta yi mana bayanai akan yadda London take da kuma yadda suke rayuwarsu.
To, sunana Hajiya Hadiza Muhammad, ina London. Na yi shekara 32 yanzu a London. Na haifu duka yara na nan. London wurin zama ne ba dama. Kowa is free to je ko anywhere you want to go, there's no problem. You can go to any party, there's freedom of movement. Even those that don't have papers, wanda ba su da takarda ma, za su iya su je ko ina wanda provided there is no problem, ba wahala, ba fada, ba komi. Zaka iya je ka dawo. Back in the days, kaman 80s, 90s, London very good then, ba problem. Wanda ba su da takarda ma suna dukansu, you can drive, do anything, provided you're not involved in any fraud or police case. But now, it's not like that anymore. Tunda yanzu, in an kama ka kana tuka mota, £200 zaka biya on the spot. Kuma su doka 6 points a license. In ko sun doka 6 points a license, abin da ya rage 3 points. In ko 3 points wanda ya rage an doka, sai prison o. Ko ka fito a prison, you have to go and they ban you like for 5 years or less. Then za ka je ka yi kuma driving test, driving lesson kuma ka samu license ka fara. It's one of those things. But London is a good place. We have lights, we have water, good roads, transportation, buses, trains, there's always something to take you to where you're going. You don't have to, the buses, they have their time. When you get to the bus stop, you see the times are there. You wait, and within that minute it will arrive, except there is a delay, which they will write at the bus stop that there is a delay. Train station kuma haka, overground haka, DLR haka kuma. Everything is planned.
Har ila yau Malama Maryam ta gabatar da irin nata barkwancin a matsayinta na 'yar Najeriya wacce ta baro ƙasar Amerika ta kuma dawo garin London da zama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Maryam, ina gaishe kowa. Well, London life is nice and interesting. But before I came to live in London, I used to live in America, United States of A. If I change my accent now, I go blow American English, so make I take am slowly. I greet all of una for Kano. You know, how you doing?
Everybody, I hope you're doing fine. Well, life in the United States is interesting. However, I prefer London because in London, you learn to speak the Queen's English. Very interesting. We have so much to offer in London in terms of cultural arts, African cultural arts. There is so much about Africa. I greet you all, and I hope to be back someday to the north.
Duk da waɗannan bayanai da muka samu daga bakin mazauna London, hakan bai sa wasu masu sha'awar zuwa wannan gari shiga garin su yi rayuwarsu ba tare da izini ba, duk da cewa an tanadar da doka ga duk wanda yake son zaman garin London. Injiniya Abba Ibrahim Abdu tare da Hajiya Hadiza Muhammad sun mana ƙarin bayani akan yanayin zama a London ba tare da takarda ba, musamman ga baƙo wanda ba ɗan asalin garin ba.
Abin da gaskiya mafi yawanci wasu ke tsayawa a garin nan ba sa son koma gida. Maybe kaga wani ya ji daɗin garin, sai ya ga shi ko me zai sa ya koma gida ya wahala tsakani ga Allah, sai ya ga shi zaman nan ya fi mai. Amma fa zama ne na ɓoyo, zai ke ɓuya daga ma'aikata, zai ɓuya zuwa asibiti, inda duk ya san za a gane cewa shi ba shi da takardar zama, to zai fi ɓuya. Amma zai yawo a gari, zai je park, in ma'aikaci ba magana aiki, duk wani aiki da zai yi gaskiya sai dai ya aiki illegal, muna kiransa hand job, wanda cewa wasu ne za su ba shi aikin hannu amma ba za a yi rajistarin ɗinsa a database na gwamnati ba. Kaga which means ma kamar haraji ba zai biya haraji ba kenan, aiki ne na ɓoyo. Amma fa in aka kama ka da wanda ya baka da kai da kake yi, to za ku biya fine ne babba. Dan at least shi wanda ya baka aiki zai biya wajen at least fan 10,000. Kai kuma da aka kama baka da takarda, to ina gana ma daga ranar sai dai a wuce da kai airport, a saka a detention center, daga can kuma a samun ma jirgi ya kai ka gida, kuma su saka a system, kai da dawowa kuma sai illa masha Allah, saboda ka karya wata doka ta su. Amma akwai wanda za ga suna surviving. Yanzu akwai misali wanda na sani, shekararsa almost 17 yana zaune a garin nan yana ta ɓoye saboda yana tsoron ya fito ya ce ba shi da takarda. Amma mafi yawanci gaskiya za a ga cewa ɓoye suke su kwana gidan yan uwa ko gidan abokanai, amma yana da wannan kuma aiki na hand job ɗin wanda ba aiki ne na gwamnati ba, to da shi zai ke surviving. Sai ya samu kamar private landlord wanda muke cewa mai ba da hayan gida, yake biyan sa, ya gaya mai situation ɗinsa bisa sirri, sai ya zauna ya ta zaman sa ya ci gaba da hurɗoɗinsa. Wasu kuma suna yin dabara, sai su samu abu ne da mu a musulunce gaskiya ba za mu iya ba. Misali a ce ko ka je ka auri baturiya saboda ta yi ma takarda, saboda kai ka san har ga Allah wannan aure ba saboda Allah ka aure ta ba, ka yi ne saboda ta baka takardun zama na garin nan. Kaga kuma a musulunce gaskiya bai dace ba a tsarinmu na addinin musulunci, tunda bisa banda neman takarda ma akwai wasu abubuwa da za ta buƙace ka ka yi. Za ku je coci, za ka yi rantsuwa. So duk dai abu ne da ba legal, illegal ne kai. Kaga kuma bai dace ba bisa addini. Ka zo ka yi ƙarya cewa kun yi soyayya har ta kai ga kun yi aure saboda ta baka takarda. Wasu kuma suna yi as arrangement, ka gane, za su zauna su yi magana, to ke zan biya ki kaza, ina son mu nuna kamar mun yi aure muna tare saboda in samu takarda a garin nan. Wasu suna yadda, wasu ba sa yadda. Amma fa shi ma idan aka kama mutum har prison zai iya tafiya, saboda ba ƙaramin laifi ba ne bana an kama kun yi ƙarya daga kai har ita. So wasu suna yi su biya maƙudan kuɗi, ta zo a je coci a yi rantsuwa, daga nan sai ya fara preparation na tura takardunsa Home Office, wanda za su taimaka mai su duba case ɗinsa, tunda har ya auri baturiya ita ma tana son sa, kuma ba su son su, sai in ce breaking heart ɗinta, suna son ta zama ita ma happiness tunda ta samu masoyi. To sai aka an fara processing na bashi visa da kaɗan kaɗan har ya zama ɗan ƙasa, a bashi passport ɗin garin nan. Akwai wanda kuma in kamar yawanci yare ne dai suka fi gaskiya, za a ga sun samu baturiya sun haihu da ita, ta haifa musu yaro ko yarinya. So a ƙasar nan in dai kana da jini ko yaro ko yarinya, to automatically ma ba zancen ka tafi gida kenan, dole za a samu a ma takarda. So shine wannan bayani da zan na masu Ɓuya wanda ba su da takardu. Amma it's not easy gaskiya, a ce kai kenan kullum kana tsoro, ba ka son ma'aikata su ganka, ba ka son ka je asibiti. Allah ya kiyaye, in wata cuta ta kama ka wacce dole sai an je asibiti, ba kaga ka shiga wani yanayi, kuma ka tafi private ba ƙaramin kuɗi za ka biya ba. So shine dai abin da yake faruwa. Amma wasu na yi magana gaskiya, akwai wanda za ga sai ce ma shi rabansa da Najeriya ya kai shekara 20. In ka ce me yasa baya son koma gida, ya ce in ya koma gida me zai yi? Na farko, ta ina zai fara? Ba ya da sana'a, ba ya da aikin yi. So shi yana ganin zaman nan ya ɓuya ya fiye mai kwanciya hankali da ya koma gida ya ta wahala. Amma fa shi ma zama ne na kunci, saboda magana gaskiya, what I believe in, ba inda ya fi gida daɗi. An ce duk ma inda ka je za ka dawo ne gida, gida gida ne, ba inda ya kai gida daɗi. Wannan kamar yadda na bayani a bayani na farko, sai dai mu kira sa second home. To shine dan kammala bayanai na yau da muka yi da Malam Jamilu na wannan 'yan tambayoyi da ya zo ƙasar London, kuma ya zo har inda nake, gari mai suna Bedford. Muka ɗan tattauna da yanayin ya rayuwa take, me muke fuskanta da matsaloli da jin daɗi. So duk na ɗan yi briefing ɗinsa, na yi summarizing ɗinsa, tunda abu ne mai yawa. So shine kawai abin da ya kama nan ga muna a Bedford Park, kamar yadda na gaya muku tun farkon bayani. Kuma we had a good time, mun haɗu da mutane da yawa, mun ba agwagi ɗan abinci, mun ɗan tattaɓo topics da yawa na matsalolinmu da yake faruwa both nan da can, kuma da wanda muke fuskanta. So shine kuma da fatan masu sauraro sun enjoying wannan bayanai namu, kuma wasu mu za su iya amfani da shi, za su iya cewa it's an experience, at least sun ji ɗan bayani na yanayin rayuwa yadda wasu suke fuskanta a wasu ƙasashen. So na gode ƙwarai da gaske da wannan interview da aka yi mun. Sannan ina godiya, ina gaida mutanen 'yan Najeriya baki ɗaya. Allah ya sa mu dace, mu ma ya gyara mana ƙasarmu, ya ba mu yadda za mu kula da ƙasarmu, da masu shi da marasa shi, ya gyara mana ƙasarmu baki ɗaya. Na mu ma ya zamanto a ce yau ga wasu Allah Allah suke su ga sun zauna a Najeriya, ba su tafi ko ina ba, su yi aiki a Najeriya, su bauta wa Najeriya, su ga Najeriya ta gyaru, ta zama ita ma ƙasa ta yabo, ta a zo a zauna, ba wai ake gudu ba.
Idan wato family suka shigo cikin Ingila, akwai doka. Dokan tsayawa nan ƙasai shine da farko za a baku takardar shigowa, wato wata 6. Idan aka baku ta wata 6, in dai ku ba 'yan ƙasan nan ba ne ba, za a baku wata 6. A da dai in kuka shigo a wannan a wata 6n, za ku je ku yi applying na so kuke ku zauna a nan ƙasan. Amma yanzu ya fi wahala. Idan mutane suka shigo wata 6, sai su koma ƙasarsu, su ƙara shigowa, a ba su shekara 2. Daga nan kuma in akwai ladabi, sai a fara kuma applying daga gurin. Idan kai sa'a aka baka zama, sa baka shekara 5. Aka baka shekara 5, akwai ladabi, 'ya'yan ka fara haifa nan, shekaransu 7 a nan ƙasan, ba za su bar nan ƙasan ba. Kwanan nan ma na ji cewa 'ya'ya sai sun zauna shekara 9 kafin su bar ƙasan nan, kafin amma a ba su nasu takardun. To ni da yake ba lawyer ba ce ba ta ɓangaren immigration ba, ba zan iya ina magana sosai akan wannan ba, amma ni a kan fahimta na shine wannan da na.